Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma Allah ya ƙara dawo da mu ranar da muke gabatar da karatunmu na tajwidi a cikin wannan littafin albarka mai suna Kitabu Tajwid. To, kamar da ake ganin wani zane a allo, wannan kusan ce murajan karatunmu ne baki ɗaya tun daga izhari har zuwa ikhfa'i. Ma'ana, idan baka gane harfofinsu dalla-dalla ba, to gashi nan na kawo maka shi a cikin zane a taƙaice. Malam sai ce da mu shajaratu ahkamin nuni sakina wa tanwin, wato ga wani bishiya wanda ya kunshe da hukunce hukuncen nunun mai sukun da kuma tanwini, ma'ana harfofin su kenan. Na ɗaya ga al-izhar, hukunci na farko shine izhar a cikin karatunmu, idan ba a manta ba masu bibiyan mu kenan. Ga harfofin izhari na: hamza, ha'un, ainun, ha'un, ghainun, kha. Wannan suna harfofin izhari. Sai kuma hukunci na biyu shine al-idgham. Ga harfofin sanan: ya'un, ra'un, mimun, lamun, wawun, nunun. Wannan suna harfofin idghami. Sai kuma harafin al-iqlab shine guda ɗaya, ba, ba. Sai kuma harfofin ikhfa'i sune suka fiya, wanda akwai sadun, zalun, tha'un, kafun, jimun, shinun, qafun, sadun, qafun, sinun, dalun, ɗa'un, zayun, fa'un, ta'un, dadun, dha. To jama'a, waɗannan su ne harfofin waɗannan hukunce-hukuncen da ake ganin su, kowa da harafinsa. Saboda haka idan har ka bibiye karatunmu na ɗaya, wato kaset ɗinmu na ɗaya al-izhari, kaset ɗinmu na biyu idghami, kaset ɗinmu na uku iqlabi, kaset ɗinmu na huɗu ikhfa'i, in har ka bibiye su duka kuma ka fahimce su, to ga harfofin su na dalla dalla. Da haka sai ka bamu misali na kowane guda ɗaya a cikin Alƙur'ani, ka turo mana shi a cikin comment section ɗinmu, kuma kar ka manta ka tura mu wasu su ma su gwada su gani. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wannan shine sabon darasin namu na yau bayan mun gama muraja'an harfofi na hukunce-hukuncen da suka gabata. Malam ce da mu ahkamun nuni wal mimil mushaddadataini, mushaddadataini, mushaddadataini. Za a faɗan mana hukunce-hukuncen nunu da kuma mimun masu shadda. Ma'ana, abinda malam ke son karanta da mu a cikin wannan sabon darasin namu na yau shine idan ka ga mimun mai shadda ya zo, wato mimun mai shadda haka kenan, idan ga mimun mai shadda ya zo, sai kuma nunun mai shadda shi ma ya zo, to waɗannan abun guda biyu hukuncin su ɗaya ne. Abinda malam ke so karantar da mu kenan. To sai ce linuni wal mimi mushaddadataini hukmun wahidun wa huwa al-ghunna fil wasli wal waqfi. Linnuni wal mimi mushaddadataini hukmun wahidun, da nunun da mimin masu shadda suna da hukunci guda ɗaya, wa huwa al-ghunna, shine gunna, fil wasli, wajen wucewa, wal waqfi, da kuma wajen tsayawa. Malam sai ce da mu, a matsayin ka na mai karatu, dan baka san me ake cewa gunna, sai ce wal gunna, ita kuma gunna, hiya sautu sadiru ay kharij min al khayshum. Ita gunna wani sauti ne wanda ke fitowa, ay kharij, wanda ke fitowa, min al khayshum, daga karan hanci, nostril kenan, from the nostril. Nostril, that is where gunna usually came out. Daga nan ke fitowa, from the nostril, daga karan hanci. Sai ce mislu, to ga misali zai buga wani, sai ce inna, inna, innal ladzina yakhshawna rabbahum thumma, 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 amma, amma, amma. Gunna, kun ga yanzu wannan nunun ɗin nan mai shadda da su da mimun mai shadda, dukkan su hukuncin su ɗaya ne. Innaka, innaka la tasma'u summa minal jinna, jinna, wannas, wannas. To irin wannan ana masa ja, kuma ja nawa ake masa? Gwargwadon yadda ake maddu ɗabi'i, ma'ana kamar ka dunkule hannunka ka buɗe, shine gwargwadon jan da ake masa. Za mu yi cewa kamar maddi ja biyu kenan.
Inna, innal lazina, kamar duk ɗabi'i. To ku sani wannan shaddan, hukuncin nan guda biyu, mimun mai shadda da kuma nunu, yana shiga cikin harafi, yana shiga cikin suna, kuma yana shiga cikin wannan ayyuka. Na ɗaya, kamar da kuka gani, inna wannan harfin ne, thumma shi ma harfin ne, amma shi ma harfin ne, inna, innaka, gashi nan kamar da muka wuce, shi ma harfin ne. To summa innaka la tasma'u summa, wannan summa din suna ne, mana kurma kenan wanda bai ji. Min aljinna, aljinnati, aljanu kenan, suna ne. Wannas shi ma suna ne. Sai kuma ɓangaren ayyuka, kamar na gani, laqad manna Allahu, laqad manna Allahu, wa hamma biha, wa hamma biha. Waɗannan to su ne hukunce-hukuncen mimun da kuma nunun almushaddadataini. To da haka a matsayinka na mai karatu kuma mai bibiya, idan har ka fahimta da kyau da kyau, sai ka mana comment, ka rubuta mana comment da kuma liking da kuma sharing, ka tura masu al'umma saboda su masu koya da kyau. Da haka kai ma suka buga mana misalin ka cikin Alƙur'ani, ka gan ko ka fahimci darasin da kyau. Kar a manta, da ƙarshe, da mimun gashi nan mai shadda da nunun, hukuncin su ɗaya ne. Duk inda gansu hukuncin su ɗaya ne. Shine menene? Ana masu gunna kamar yadda muka buga misali a cikin nan. To da haka jama'a, nan muka kawo ƙarshen karatunmu, sai a ci gaba da bibiyan mu. Kuma dan Allah kar a manta a yi mana subscribing, a danna alaman ƙararrawa, a danna alaman ƙararrawa. Idan baka danna alaman ƙararrawa ba, to duk da muka ɗora sabon karatu ba zai dinga zuwa maka ba. A danna alaman ƙararrawa, sannan kuma a tura ma 'yan uwa saboda su ma su fahimta, su iya tajwidin da ya kamata. Da haka kar a manta cike da bibiyan mu a cikin tashar namu mai suna Markaz Ibn Hajar TV, Markaz Ibn Hajar TV. Allah ya kai mu wani darasin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Hajar, gaishe ki ba zan fasa ba, gaishe ki gidan tarbiyya, lallai ba zan ɓoye ba. Girman ki Ibn Hajar ba zai yi cikin waƙa ba.